Alaikum ‘yan uwana mata da maza. Wannan karon ba wai akan mata ba ne zan yi magana, akan maza. Mazajenmu, don Allah don Annabi ina roƙon ku don darajar iyayenku, don ƙaunan da kuke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah don Annabi, me amfanin namijin da zai je fasikanci a waje da zai ɗiba ciwo ya zuba ma matar shi na sunna a gida? Ku tuna fa, aure ce fa, ka je ka ɗibo wannan cutan HIV ka zo ka zuba ma matanka da take gida, ba ta ci ba ta sha ba, ka zuba mata bala'i. A zamanin yanzu fa, har in dai kana da cuta aka ce AIDS ne, kowa gudun ka yake, har iyayenka gudun ka suke yi. Balantana ka je waje ka samo cutar da ka zo ka zuba ma matanka iyalinka. Ka tuna fa kuna da yara. In ka yi haka, kai a nufin a tunaninka da ka mutu kai kaɗai gwamma ku mutu gaba ɗaya. To wannan ƙwaƙwalwanka bai baka abin da za ka amfana da shi ba, ka yi ne don ka cuta ƴan uwanka da maza da mata. Me yasa dole ne ku samu lalurar HIV? Kuna ganin matan waje, kuna ganin su ɓul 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 ɓul. Kar ku yi sha'awar ɓulɓul nan, wannan ciwo ne. Kuna tunanin mace iya mace, kuna ganin ta lafiya, to ba lafiya ba ce, cutan ne take fama da shi. Ka je ka yi using da mace ba condom ba komai, matanka na gida, ka ɗibo cutan nan ka zuba mata. Yanzu in ta faɗi ta mutu, uwarka za ta kula da wannan yaran ne ko ubanka zai kula da su? Kai ma fa ka tuna, ba dawwama za ka yi ba. In ba ka shan magani, ku maza ya fi nunawa a jikin ku fiye da mata saboda muna al'ada. Kuna gani fa a yau ta faɗi ta mutu, kai naka zai fi fitowa worse saboda baka da inda za ka yi ka rage ta. Ka tura matanka ta tafi, zalika kai ma za ka bi ta, wanda ka gama yaɗa ma su ma haka za su yi ta yaɗawa yaɗawa, abun na gaba ba baya ba ne. Kar ku yi tunani a ce cutar HIV tana da magani. Life tana da magani, amma in ka bi dokokinta a lokacin da take nan a H bai tafi HIV ba, a lokacin ne in ka sha magani tana iya warkewa, amma da zarar ta wuce wannan ƙarfin jininka, za ka sha ne don ta lafa, ba wai don ka warke gaba ɗaya ba, saboda ta riga ta kai HIV ɗin. Ƴan uwanmu mata, kuma na dawo gare ku, don Allah don Annabi. Mace in za ki yi amfani da namiji, in miliyan zai baki, ki tabbatar kina da roban kare kanki. Saboda mu mata mu muka fi matsala. A yanzu in ba mu da lafiya, wallahi sai dai ki dawwama gidan iyayenki, ba mai taya ki. Ko kin ga kin zo rabbana, kin ƙara koma rabbana. Ba ki amfana ba a duniya, lahira ma ba ki amfana ba ko kaɗan. A tsawon mata, don Allah mu gyara rayuwarmu, maza don Allah ku gyara. Mata, HIV da kuna ji ake ce HIV, in ba ki da HIV, akwai gonorrhea, akwai sanyi, ciwo kala-kala. Ka ga mace tana susa gabanta ko wani abu, ciwo suna nan kala-kala, ba wai kaɗai HIV ba, akwai ciwon da ya fi ƙarfin HIV. Da gwamma ma a ce HIV ko wannan ciwon, gwamma ma ki ce a ce kina da HIV. Kawai ma duka ma zan ce kar mu yi fatan ma a ce wai kina da ma wannan a cikin guda ɗaya. A'a, dan Allah dan Annabi, wannan zalunci kuke mana, kuma zalunci kuke ma kanku da matanku. Kar ka yi sha'awar macen waje, kana ganin ta ɓulɓul, to wallahi ba lafiya gare ta. Zalika haka namiji ma kina ganin shi kyakkyawa, ba lafiya gare shi. Dan Allah dan Annabi, dan uwana, dan Allah ina roƙon ku, dan Allah dan Annabi. Roba yana nan, in za ka sadu da mace, ka tabbatar kana da roban ka na kare kanka. In ma buƙatar su na kake, me amfanin matarka da ka aura? Ba ka san ƙazamiya ba ce ko tana da datti sai lokacin da ka aure ta, lokacin ka gama da ita kana kallon nawa. Zalikan ke ma ba ki san mijinki ƙazami ba ne ko baya tsafta a lokacin da aka aura miki shi, sai daga baya. To ku daina kallon abin da wani yake. In ba ki da gashi wance, kar ki ce za ki kitson wance. Dan Allah dan Annabi, ina roƙon ku don Allah ku kula da kanku, don Allah don Annabi ku kula da lafiyar ku, kuma ku tausaya ma yaran da kuka haifa, don Allah don Annabi.